Ƙasar mu nufina kiblar mu, ina muka dosa? Ina muka dosa? Ina muka dosa?
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Gane Mana Hanya, wadda ke nazari kan al'amuran da suka shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro da kuma zamantakewar al'umma.
Ina muka dosa? Ina muka dosa? Ƙasar haifata. Ina muka dosa? Ina muka dosa?
Shirin namu na wannan mako ya yi duba ne dangane da yadda bayanai ke ci gaba da tabbatar da afkuwar ƙarin taɓarɓarewar tarbiyyar ɗaliban manyan makarantun gaba da sakandare da suka hada da jami'o'i da kwalejojin ilimi da kuma na kimiyya da fasaha. Kana da irin gudunmawar da suke bayarwa wajen lalacewar yara ko matasan da suka tarar a garuruwa ko kuma unguwannin da suke zaune.
Ina muka dosa? Ina muka dosa? Ƙasar haifata. Ina muka dosa? Ina muka dosa?
Hakika ilimi abu ne da ya zama wajibi a nema, domin da shi ne al'umma ke kaiwa ga gaci ta fuskar wanzar da duk wani ci gaban da take buƙata, tare da ɗora al'umma akan turbar fahimtar kansu ko kuma aiwatar da abin da zai amfani. Kazalika hanya ce da mutum zai san haƙƙinsa da na ɗan uwansa a kansa, da kuma kaucewa abubuwan da ka iya cutar da shi game da haifar masa da matsala. Lamarin da ya sanya duk wanda ya san kansa kuma ya fahimci rayuwa ke tashi tsaye wajen ganin cewa ya samu ilimin, walau a ɓangaren mata ko kuma maza. Duk da ma wasu daga cikin masana na ganin ilimin matan a matsayin wadda ya fi mahimmanci fiye da na mazan, la'akari da cewa su suka fi kusanci ko kuma ɗaukan kaso mai yawa na tarbiyyar al'umma baki ɗaya.
Ina muka dosa? Ina muka dosa? Ƙasar haifata. Ina muka dosa? Ina muka dosa?
Akwai kyakkyawan tsammanin cewa duk wanda ke da ilimi ko kuma yake kan hanyar neman sa, a tsammaci kyakkyawar mu'amala da tarbiyya ta yadda rayuwarsa za ta kasance ta daban. Saboda dama Hausawa na cewa amfanin ilimi aiki da shi. Sai dai a wannan bigiran lamarin ba haka yake ba, idan aka yi duba da yadda rayuwar ɗaliban jami'o'i da manyan makarantu ke gudana. Kamar za a iya cewa ilimin bai da wani mahimmanci a gare su, sakamakon baya hana su aikata wasu lamuran da suke da alaka da jahilci da kuma rashin tarbiyya. Ko da dai akwai alamar tambaya game da yadda su kansu makarantun ke tafikar da karantarwar da kuma ba da tarbiyyar.
Ina muka dosa? Ina muka dosa? Ƙasar haifata. Ina muka dosa? Ina muka dosa?
Ga misali da yaki ne akan kowace jami'a ko kwalejin ilimi ta tabbatar da ɗora ɗalibanta akan turba ta gari ta hanyar kafa dokokin da suka shafi sanya tufafi, mu'amalar ɗalibai da malamai, musamman ma mata, da kuma sauran ɓangarorin tarbiyya da ilimi, kamar yadda ake gani a allon da ke kafe a ƙofar shiga makarantun. Ko da yake wannan ya sanya shakku dangane da dokoki da ka'idar da ido ke gani a rubuce, kamar yadda wasu al'umma ke bayyana kokensu game da yadda waɗancan ɗalibai ke barazana ga harkokin tarbiyyar yaransu.
Ga sun sauka za ga sun cire wannan hijabu na, to ƙaramin kaya ne a tare da ita. Saboda haka daga unguwar da za ta rara, 'ya'yan matan unguwar suna kallo da samarin. Haka in ta je makarantar, haka in ta zauna ko da wanne group, ita da ta bar kawa da mace kenan da ta bar cikin gidansu. Magana ta Allah, in ta koma makaranta kuma ta tafi makarantar gaban sakandare, kawanta namiji ne. Har akwai magana zai iya gaya mata wani ubanta ba zai amfana da shi ba, bare 'ya'yan bare kawarta, sai dai wannan ɗa namiji. Sau da yawa kuma haka za ga sun fito sun sheƙe. Su ma iyayen mu ma muna da matsala, ba za mu ba wa 'ya'yanmu makar kuɗin da zai ihe su a makaranta ba na wajen kula da tallafa da rayuwarsu, bai da za su kange kansu a rayuwar da Allah ya musu ta 'ya'ya mata, halittar da Allah ya musu ba. Ba ma kula da wannan. In ka ɗauke ta ka sallame ta kace ta tafi, ta tafi, shikenan magana ya ƙare. Wallahi Allah, da yammacin yamma ɗin nan haka yarinya za ta fella wanka ta fito ta dinga yawo akan titi. Daga direba ya sha gabanta ya ɗit ya danna on, Zuwa hon za ta leƙa motar kawai ta bahi lambar sai ya tafi. Wallahi illa asar ta yi da magariba za ga ya zo ya ɗauke ta, sai can ƙarfe 10 ya da ita bakin makaranta ije. Haka 'yan mata na unguwar su ma suna kallon su abin da suke, su ma haka ce. Da haka tarbiyya abin ya haɗiye mana tsanani. Wallahi bakin karatu muka yi ba, amma wannan matsalar, iyaye ku ji tsoron Allah, malamai a sa tsaro inda hanyar da za a bi gwamnati ku duba wannan layin nan. Wallahi abin da yake faruwa kenan, da yamma ta yi ta kare, lokacin holewar su yayo, ba mai musu gwaba, ba mai hana su komai, he fitina kuma.
A cikin su akwai wanda za ga sun zo su ba karatun ma suke yi ba, sun fage suna shaye-shaye, waɗansu ma har haura gidaje suna yi. Amma kuma waɗansu akwai nagari kamulallu wanda za ka gansu suna karatun addinin su, kuma suna martaba kansu, suna kuma higa mai kyau. Waɗansu ma suka zo za ga an zama ƴan uwa da su. Idan suka gama makaranta za su tafi ko za su tafi hutu, za ga kamar za a yi kuka, za a yi rabuwa kenan. Akwai mutanen kirki sosai da sosai, waɗansu ma har sahale musu komai ake yadda dai ka san ƴan gida aka suke. Amma kuma akwai wanda suke gaskiya ɓata gari ne. Amma duk da dai babu yadda za a yi, capital ne nan, dole akwai cakuɗaɗɗeniya tsakanin mutane da mabambantan addini da mabambantan al'adu. To dole da akwai wannan cakuɗewar, ko da 'yan makaranta ko babu 'yan makaranta, dole da akwai wannan. Amma gaskiya akwai babban lamari, kuma muna so gaskiya a kawo gyara kuma a kawo canji.
Har ila yau wasu daga ciki sun bayyana yadda suka yanke tsammanin tura 'ya'yansu manyan makarantun sakamakon irin waɗancan illoli, tare da yin kira ga gwamnati da ta tabbatar da abin dokokin da suke rubuce cikin kundin waɗancan jami'o'i.
Gaskiya saboda duba da yadda tarbiyya ta zama yanzu da society ɗinmu, da kamar irin society na da ne, to ko ina idan 'ya'yanka suka je za su samu mai kula da su, ko da baka san shi ba, bai san ka ba. Amma to gaskiya duba da irin wannan yanzu, ni dai ba zan iya ɗaukan 'ya'yana in kai su wani guri da yake karatu nesa ba. Duk inda suke a kusa za su iya samun abin da suke nema na ilimi, tun da makarantu ga suna a ko ina yanzu an bubbuɗe su. Saboda duk inda mutum ya je babu wanda ya sani, babu wanda zai tsawatar masa, to zai yi abin da ya ga dama ne saboda yanayin society yanda ya zama. Idan a da ne, ko da baka san yaro ba, idan kaga zai yi wani abu na ba daidai ba, in ma ya ci tira, za a nemo iyayensa a ce to ga fa abin da yake. Amma yanzu babu ruwan kowa da kowa. To gaskiya saboda wannan ni dai ba zan iya ɗaukan 'ya'yana in kai su wani guri nesa su yi karatu.
In dai suka bar gaban iyayensu, kawai wata ɗabi'a suke ɗauka saɓanin tarbiyyar da ka ba su a gida, saboda suna haɗuwa da ƙawaye daban-daban daban-daban, kuma wanda suke kwanan nan tare suke da su. Duk tarbiyyar da ka biyo ya mace, in dai har ba ta gaban ka, to in dai ta je ta dawo, to sai ka ga al'amarin ta ya canza. Saboda haka ni ba na sha'awar 'yata ta wuce makarantar ma da ta wuce sakandare, domin babban abin da ya kasance cewar saboda muna ganin abubuwan da suke faruwa a manyan makarantu, kuma kowa ya san wani abubuwan da suke faruwa, domin illa ce ba karama ba. Wai karatun ne ba masu ba, amma saboda rashin ɗaukar mataki da ke cewar an biya kowace yancinta, duk abin da ta ga dama babu wanda zai hana. Sannan kuma iyaye suna kwance, musamman wayoyin nan da tana duba waya, wani saurayin ya saya mata wayar 80,000, wayar 200,000, ubanta ba shi da kwanan gero uku, tana riƙewa ba zai iya mata magana ba. Za ta sa les na 20,000, uwarta ba ta sa a tamfar da ta wuce 3,000, 3,500. Wannan a ina ta samu wannan kuɗin? Sannan irin wannan illolin da suke magana, canza tarbiyya da yawa sun canza mana tarbiyyun 'ya'yanmu da muke cikin unguwanni. Kamar yadda kowace makaranta babba ai za a sa ga irin dressing ɗin da ya kamata yarinya ta shiga da shi. Don haka wannan dressing ɗin ya kamata tun daga bakin gate, in har mace ta zo ta da dressing ɗin da bai kamata ba, ya kamata a ce ta koma gida, wannan laccar ta haƙura da shi. In har an musu haka, to magana ta Allah an ɗauko hanyar gyara. Amma mace ta zo daga ita kawai, daga ka ganta dama ka san abin da take nema. Kuma don haka wannan muna kira ga gwamnati, ga su malaman musamman da Allah Ubangiji ya ɗora musu wannan nauyi, kar su kalli wannan yara su ɗauka cewar 'ya'yansu ne, kula da tarbiyyarsu. Duk abin da suka ga ba daidai ba ne, wannan nauyin fa ya dawo kansu, ya bar kan iyaye. Da haka muna kira ga gwamnati, ga su karan kansu malamai, kamar yadda ake dinga sa wannan symbol na irin dressing din da dukkan wanda zai yi in ya saba da wannan dressing din, ya kamata a ce ya koma wannan laccar. In ya haƙura da ita, to gaba zai canza wannan tarbiyyar shigar da yake yi.
A ɓangaren ɗaliban da ake zargi da irin waɗannan ɗabi'u, cewa suka yi tabbas akwai wasu daga cikinsu da ke aikata waɗancan halaye. Ko da dai sun ce su dai ba sa yin hakan, kuma ma suna ganin cewa bai kamata a ce 'yan uwa na koyon munanan halaye da aka ambata ba, in dai ba su ma haka suke ba.
Eh to, majority na students gaskiya haka muke. But zan ce ni ba na cikin waɗanda suke wannan layin nan. Sabida kowanne ya zo daga gari daban-daban, different background, kowa da irin tarbiyyar da ya zo da shi daga gidansu. To kuma mu suna gani basa tare da iyayensu, suna ganin bari su ci karensu babu babbaka, ba idon iyaye, ba idon wanda ya san su. To shi sa haka take faruwa gaskiya.
Ana facing wannan challenges ɗin ta fannin students.
Wasu daga ciki in ka gansu, za ka gansu suna da kamun kai da hankali da nutsuwa, amma wasu kuma za ka same su su kwata-kwata irin ba su da damuwa a kan. Kuma gaskiya tarbiyya tun daga gida ake fara yin ta. Wasu an ba su tarbiyya sosai, wasu kuma ba a ba su ba. Wasu kuma an ba su ma tarbiyyan, amma saboda sun zo sun haɗu da ɓata gari a cikin makaranta da waye, iyayensu ma ba san abubuwan da suke yi ba kwata-kwata, zai su canja rayuwarsu ba a kamar yadda iyayensu suka ɗora su aka yi ba. Kuma gaskiya ni a ra'ayina, ni har in dai aka ga wai namiji ya je wai gidan mace, sai da yardarta. In babu yardarta, babu namijin da ya isa ya je. Wasu ma ko abokanayen karatun nasu ne, sun gwammace gwara su fito waje su zo su karɓi abin da ya kawo musu ko kuma zai faɗa musu, su karɓa su koma cikin gida. Wasu kuma yanayin dressing ɗinsu zaka gan shi gashi nan yanda suke yi a gida, wallahi in sun zo makaranta ba haka suke yi ba kwata-kwata. Shi yasa mutane suke yawan zargin su akan irin wannan abubuwan da yake faruwa ko da yaushe. Wasu ne suke jawo wasu, amma duk wacce ta ɓata tarbiyyar gidansu, ta ɓata wa kanta ne, ba iyayensu ba, kuma Allah yana kallanta.
Idan 'yan unguwa suna tunanin cewa ɗalibai su suke ɓata musu yara a society, ni a gani na su yaran in dai har an ba su tarbiyyar da ya kamata a ce ba su canja ra'ayinsu ba. So dan sun ga mutane suna abin da suka ga dama, bai kamata a ce sun yi kwafayin ba, sai dai su ma idan ba su da tarbiyya sai su zo su kwaikwaya ko wani abu, something like that. So su ma ɗalibai suna da right. Wani lokacin ɗalibai ɗan uwanka zai zo maka gurinka, amma su 'yan unguwa za su ga cewa kamar shi wannan ɗalibin da ya zo, ya zo ne don ya maka wani abu, ko a'a ya zo don wani abu ko don wani dalili da bai kamata ba, bayan suna zargi ne ba su tabbatar ba. Duk wani zargi da ake yi gaskiya ba gaskiya ba ne, saboda mu ɗalibai muna iyakacin bakin ƙoƙarin mu mu kare martabar mu. Bara mu ce babu ɓata gari a cikin mu ba, amma kuma dai zai zamana a ce yawancin ɗalibai ba kowa ne yake ɓacewa ba. So na garin mu ni a gani na sun fi yawa ma akan ɓatattu, sai dai kuma yaran unguwar, dan su ma 'yan gari sukan zo su ɓata yara 'yan makaranta. So amma mu ba ma ganin hakan, kawai 'yan unguwa suna la'akari da cewa mu ne baƙi, so that mu muka zo don ɓata musu society, bayan kuma ba haka ba ne.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Malam Muhammad Abdu Lima guda ne cikin iyaye kuma ɗalibi a shekaru akalla 30 da suka gabata. Ya yi mana tsokaci game da yadda halayya da tarbiyyar ɗaliban take a wancan zamani.
Da kyawawan ɗabi'u ake samu, amma ba ɗabi'u irin na yanzu ba. Da duk inda aka ce waɗannan 'yan makaranta ne, akwai kamar unguwannin da suke kewaye da makaranta, ai tabbas akwai ɗalibai wanda suke ba a cikin makaranta suke kwana ba. To gaskiya yanayin da suke bi suna nuna tsari ne wanda ya kamata, kuma suna nuna cewa su 'yan makaranta ne wajen harkokin mu'amalarsu da mutanen wajen, wajen ɗabi'un suturinsu da shigarsu da sauransu, da kuma yadda suke mutunta su kansu mutanen da suke zaune tare. Domin a nan za a ga an zanna ma har an zama kamar 'yan uwa, har an kai ko da mutum ya gama makaranta ma za ga wani lokaci yana zuwa suna gaisa, musamman ma yanzu da wayan nan. Dan ni kaina zagan nan har yanzu a kowane da wadda shekarar nan da na karatun nan musamman da shekara 25 ko 30 wanda na karatu a biyu ke, ina gaya ma har yanzu akwai mutanen da muka zanna da su na kewayen makaranta wadda yake har yanzu muna gaisa da su ta waya, mun zama kamar yan uwa. In za su yi abu ma suna gaya min, ni ma in za abu ina gaya musu. Wanda ya samu damar zuwa yana zuwa, da bai samu damar zuwa ba yana yin fatan alheri ko da ta waya ne. To saboda haka akwai bambanci. Yanzu kuma ɗaliban mafiya yawan su, ban ce duba, gaskiya kamar sun zama kamar malaman kansu ne. Su dai abin da suka ga dama za su yi. Kuma an samu wasu abubuwa yanzu na harkar shige-shigen nan, kamar harkar suturo da ake sawa da harkar irin askin nan da ake na banza da waya da sauransu, wadda ya sa wannan abun masu kansu wannan community din da suke zaune da su suna kyamar su. Su kuma suna ganin sunan suna makaranta kansu ya waye, su kuma suna ganin kamar waɗannan mutane ma kamar su mutane daban. Saboda haka yanzu gaskiya ba wata cikakkiyar kyakkyawar alaka. Gaskiya alakar ma dai da zan ce kawai ya kasance ma kawai su suna so su yi sauri su gama su tafi, su kuma waɗannan mutane su ma suna ganin kamar mutanen sun dame su. Ai yanayin shigar mata na yanzu da wani ɗalibai suke a baya, idan muka ɗauka a cikin makaranta, gaskiya gaba ɗaya da bambanci.
Ai shi ne tun farko na gaya maka cewa duk da mutum ya shiga makaranta akwai orientation da ake, sannan kuma akwai littafi da ake bayarwa wanda dukkanin dokokin makaranta suna ciki. To ai ana bin su yanzu ma da wannan dokokin ba amma ba abin su. Dalili saboda yanzu kawai kowa kamar ya zama sarkin kansa ne, ba wanda za a kafa mar doka ya bi. Kuma ko da dokar nan ce hukumar makaranta ta tsaya ta ce lalle sai ta ɗauki mataki a kai, to gaskiya yaran nan suna da wasu mutane, wasu dama ba karatu ne yake kansu ba. Su waɗannan aka yi musu wani abu, za ka ga fa akwai da suka shigo za su taimaka musu. To ita kanta hukumar makaranta da aka yi nan ta ga cewa kawai an zo ga abubuwa suna ƙoƙarin su gyara halayyar yara, kuma ana nema lalle su ma sai an ce musu mutunci ta wani ɓangare, suna dan janyewa. In sun ga wani abun kawai su ga kawai su kawai da kansu, saboda kar ka zo fa gaskiya ce, amma an ka tsaya a kanta ƙaryan da kai za a kwana a ciki. To gaskiya ba za a taba kwatanta kwata-kwata yanayin shiga irin ta da ta yanzu ba, musamman ta mata, hatta ta mazan ma. Yanzu ne fa za a ga cewar ka je makaranta ka ga wannan mace ce ta zo ta sa T-shirt, ta sa irin wannan wandan nan mai three-quarter, ta sa fosin kafa kanta, sai ga namiji ya sa yi ma wannan kayan. In suka je fa sai ka rasa wai waye namiji waye mace a cikin su. Ka ƙwaya ba tarbiya nan. Amma da ko da su matan ko da ba musulmi ba ne, suna bin dokar makaranta fa, suna sa kayan kaya irin wanda zai tsare musu mutunci. To yanzu namun ma 'ya'yan Hausa ma ba sa sa kayan da zai tsare mutuncin su. Wanda suke cikin makaranta dama suna da suka ga dama, wanda kuma suke tuwa daga gida suna rufar iyayensu, suna zuwa shiga kamar ta kirki, amma suna zuwa cikin makaranta suna kwabewa, suna tajuwa da waɗannan, kawai suna abubuwan da suka ga dama. Gaskiya tarbiyya gaba ɗaya ta lalace. Idan ba hukuma ce ta tsaye ba, wallahi tallahi wannan abubuwan Allah ne sai inda za su kai mu.
Yayin da shi kuma mai ba da gidajen hayar ga 'yan makarantar da muka zanta da shi ya ce kamata ya ce gwamnati ta samar da keɓantattun gurare ga ɗaliban, tare da ba da misali kan dakatarwar da suka yi wa wasu sakamakon gaza kiyaye dokokin da suka gindaya musu.
To yana da kyau a ce ana rarraba aya da tsakuwa. Babu laifi su in sun yi, tunda tarbiyyar su kenan ko kuma addinin su ya ba su dama su yi wannan. Mu kuma da addinin bai ba mu dama, da tarbiyyar bata ba mu dama ba, da al'adar mu da bata ba mu dama ba, to a ce akwai wani tsari da hukuma ta shigar da shi, kar a shiga hakkin su, kar a shiga hakkin mu. Ya kamata mutane mu sa ido akan irin wannan al'amari. Hasali yanzu haka ma akwai wanda wallahi saboda badalar su ya sa matar da su da zaman wannan gida, mun ba su dama, mun ce su je su nemi wani gurin da za su zauna sabanin irin al'adun da suke zuwa. Mun musu wani, mun musu gargaɗi, mun ga ba su fahimce mu ba, muka ce to babu maganar ko rikici ko wani abu, amma dai daga wannan iya to kowanne ya je nemi kuma gunda zai zauna, saboda kusan irin abin da suke fitowa da shi ya sha bamban da al'adunmu da kuma addininmu. Saboda haka muna kira ga hukuma ta sa ido, lalle ta sa ido, ta fitar da wani site da za a je a gina wa annan ɗalibai wannan gurin zama da za su gudanar da rayuwarsu kamar yadda suka saba.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Dangane da wannan batu ne muka zanta da jami'in hulɗa da ɗalibai na jami'ar tarayya da ke Dutse, wato Sani Sabo Idris, domin jin shin ko me yasa jagororin makarantun ke gaza tabbatar da bin dokokin, sai ya ce samsam abin ba haka yake ba, domin kuwa suna iyakar ƙoƙarin su.
Ina mai baka tabbaci da za ka zo ita jami'ar ka shigo a cikin ajujuwansu ko a cikin mazaunan kwanansu ko a cikin yadda muke mu'amala da su, ba za ka gansu da irin wannan larurori na shiga ba. Yawancinsu za ka ga larurorin shi ne in sun fita waje. Shi kuma a dokar mu inda tsarin jami'a yake, duk sanda yaro ya saka kafa sai ya fita daga katangar makaranta, duk sanda yaro ya fita daga katangar makaranta, to baya cikin kulawar mu. Abin da ya shafe mu na dress code, mu tabbatar da cewa yaro ya yi shiga da take ta dace ko yarinya ta yi shiga da ta dace. Babu wani yaro, musamman ni da nake ni ne nake da alhaki na farko, sannan sai security division, ma'ana su masu tsaron makaranta, suke da su ma alhaki akan wannan. Zama nake yi ma wani lokaci in na ga yarinya da shigar da bata daidai ba, kiranta nake in ce ta koma. So ana yi daidai gwargwadon abin da ka gani da kuma abin da ya zamto za ka iya, amma ba aiki ba ne da zai zamto na mutum ɗaya, aiki ne na ita jami'ar, aiki ne kuma duna al'ummar gaba ɗaya da malaman da suke shiga aji, waɗanda za ka ga da yawa su ma suna ƙoƙari. Akwai wanda idan yaro ya wannan dayin ɗin ba zai shiga ajinsa ba. Akwai wanda a misali idan ta sako ta ɗanɗame jiki ba za ta shiga ajin wani malami ba. To ya danganta duka da su kowa yanda yake yin irin hukuncin da yake za a rage faruwar irin waɗannan abubuwan. Amma zancen ba a yin komi ko ba a kula da waɗannan ba gaskiya ba ne. Kuma ina ga za ka shaida ko akwai alluna da za ka gani in za ka shigo makarantar, an saka yanayin sutura waɗanda aka yadda su ake so a ga mutum da su a cikin makaranta. Kuma ina tabbatar maka zai wahala in wancan ya wuce baka gani ba saboda yawa. To da yawa in an gani Ana mai da su, ko da in muka je yanzu da kai security office, za ka ga riguna da huluna da sarƙoƙi da ake kwacewa daga hannun irin waɗannan yaran. Tun za a karɓa ID card ɗinsa, ya je ya cire kayan da kansa ya kawo maka wannan kayan. Don ka karɓe kayan, kaga ba zancen wata ran ya sake saka shi. Da haka yana daga cikin hukuncin da muke yi shine karɓe irin wayannan kayayyakin ma, ta yanda mutum ya san in ma ya siya, in an gan shi zai yi asarar kuɗin. In za ka siya sau 1000, za mu gani sau 1000, za mu ƙwace sau 1000.
Ya kuma ƙara da cewa matsala ce da take buƙatar shigowar mahukunta masu riƙe da sarautun gargajiya da kuma sauran al'umma, matuƙar dai ana so a kawo ƙarshen wannan matsala.
Da haka ita kuma abin da ya shafa na abubuwan su, mu'amalar su da al'umma, wani aiki ne da yake malamai sai sun yi, shugabanni na siyasa sai sun yi, shugabanni na gargajiya, ma'ana na sarauta, sai sun yi. Aiki ne da ya shafi kowa, saboda yawancin yaran nan wata shigar da suke da wasu ɗabi'un da suke ba sa yi a gaban iyayensu. Jin wannan yancin kawai, sun zo wani gari da ba garinsu ba, sun zo wani gari da ba a san su ba, shi sa suke irin waɗannan abubuwan. To zancen kuma a ce za mu iya bibiya me suke yi a waje, wani abu ne da zai yi wahala. Ita al'ummar ce gaba ɗaya za ta tashi tsaye wajen yaƙar irin wannan, saboda abu ne da zai fantsama ya taɓa 'ya'yan kowa, kuma ya zamto nadamar ba ta iya su ɗaliban ba ne ko ita jami'a, nadama ce ta ita al'ummar gaba ɗaya. So da haka sai al'ummar ta zama cewa ba kawai hukunci take zartarwa ba. In ana so a sami gyara na ɗabi'a na su waɗannan yaran, sai an ja su a jiki, ya zamto cewa sun ji cewa su abokai ne, ba kawai a'a kullum society ɗin ko al'ummar so take ta ga laifi ta hukunci ba. Idan aka ja, ya zamto an abokantar da 'ya'ya, an zamto cewa duk abin da suke ciki tare kake yi da su, ɗaliban ya zamto duk abin da suke yi muna sanar da me suke yi, muna shiga muna gani. To sanda za su yi ba daidai ba a gaban ka, za ka ga ba daidai ba ne, sai ka gyara. Amma in ya zamto an ɗan janye jiki da su, kawai jira ake yi kawai mutum ya yi laifi a yi hukunci, to za ka gaji da hukuncin. Kuma sanda kake yi wa wani hukunci, a lokacin wani koyi wannan ma abin. Da haka nan sai al'umma ta ja su a jiki, a daina wannan kyamar, ko kuma a dinga ganin cewa kawai duk wanda yake ma jami'a ai duk yan iska ne, ai duk kaza. Wannan al'ada ce ta Bahaushe da yanayin zaman mu da muke na kallon cewa duk waɗannan yaran yawancin su mutanen banza ne. So sai mun cire wannan tunanin, mun kalle su da zummar cewa eh, ko da ba ƴaƴan da muka haifa ba ne, ƴaƴan wasu da suka zo da wani gari, to mu gyara tarbiyyar su. In muka gyara tarbiyyar su, mun taimake su, sannan kuma mun taimaki mu kan al'ummar mu da suka zo suka raska. Amma idan muna ta ture sannan muna musu kallon ƴan iska, to zai zamto cewa kuma sanda za nakan za su shiga cikin wannan abin da kake kallo a matsayin iskanci, kuma ba abin da za ka iya yi. Da haka al'ummar ta haɗa kai ta karɓi waɗannan 'ya'yan a matsayin 'ya'yanta, ta gyara musu me za ta gyara musu na ɗabi'a da mu'amala. In aka yi wannan, sai ka ga ta'addancin duk da ake ya ragu, abubuwa da ake na rashin ɗabi'a mai kyau duk ya ragu, sannan kuma nadamar da za a yi sai ta yi ƙaranci.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Kusan babban abin da ake dangantawa dangane da fitsare idanunsu da ɗaliban ke yi daina da alaka ne da rashin tarbiyya tun da farko, ko dai samun saken da suka yi kasancewar ba a gaban iyayensu suke ba, sai kuma fifita karatun ɗaliban fiye da tarbiyyarsu, kana da rashin ɗaukar matakin doka ga iyaye ko kuma 'yan unguwar da suka ga ana ƙoƙarin ɓata tarbiyyar yaransu.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri na Gane Mini Hanya, sai kuma a mako na gaba idan Allah ya kai mu, inda za mu sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. A madadin duka na abokan aiki da kuma jagoran shirin Aminu Umar Shuwajo, Shamsuddin Abdullahi da na gabatar ke muku fatan alkhairi daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Waiwaye, waiwaye, siyasar ƙasar mu nufina, kiblar mu ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa.